Fara gudanar da jarabawar bakaloriya ta shekarar 2026 a yau Litinin a faɗin ƙasar Kamaru. Jarabawar da aka ɗauka a matsayin mataki na ƙarshe ga ɗaliban makarantun sakandare kafin shiga jami'a. Dubban ɗalibai ne suka hallaru a cibiyoyin rubuta jarabawar tun daga safiyar yau Litinin domin fara rubuta takardunsu cikin yanayi mai cike da fatan samun nasara. Hukumomi sun ɗauki tsauraran matakan tsaro da bincike domin tabbatar da gaskiya da kuma hana maguɗi yayin gudanar da jarabawar. A makarantu da dama da ke Yawunde, Duwala da ma sauran biranen ƙasar Kamaru da jarabawar za su fara, an gudanar da bincike kan ɗaliban waɗanda za su shiga ɗakin rubutu a wani yunƙuri na kare mutuncin jarabawar. Jarabawar bakaloriyar dai na da matuƙar muhimmanci ga ɗalibai, kasancewar ita ce hanyar samun damar shiga manyan makarantu da jami'o'i. Yawancin ɗalibai sun bayyana ƙwarin gwiwa tare da addu'ar samun sakamako mai kyau bayan shekara guda ana karatu da gudanar da shirye-shirye. Iyaye da malamai ma sun nuna fatan ganin an gudanar da jarabawar cikin kwanciyar hankali da kuma adalci akan cibiyoyin rubutun na ƙasar baki ɗaya.
Wasu 'yan takarar gwamna huɗu a jam'iyyar PDP a cikin jihar ta Gombe sun bayyana rashin amincewarsu da wani yunƙuri da ake zargi ana yi na shigar da Professor Isa Ali Ibrahim Pantami cikin jam'iyyar PDP domin ya shiga takarar gwamna a zaɓen fidda gwani mai zuwa. Sun yi wannan bayani ne a cikin wata sanarwa da suka fitar bayan taron gaggawa da suka gudanar a birnin Gombe a ranar Lahadi. 'Yan takarar da suka sanya hannu a sanarwar sun haɗa da Alhaji Abdulkadir Hamma Sale, Honorable Kamisu Ahmad Mailantarki, Honorable Usman Aliyu Garry da Mrs. Monica Kaltu. A cewarsu, sun ji jita-jitar cewa Pantami, wanda ya riga ya shiga zaɓen fidda gwani na jam'iyyar ta APC a baya-bayan nan, yana shirin ficewa daga APC ya koma PDP domin sake shiga takarar gwamna. Sun ce wannan mataki bai dace ba, domin dokar zaɓe da kuma ƙa'idojin dimokuraɗiyya ba su yarda mutum ya shiga zaɓen fidda gwani a jam'iyya ɗaya ba, sannan ya koma wata jam'iyya domin sake shiga irin wannan zaɓe, musamman idan an riga an gudanar da zaɓe a jam'iyyar farko. 'Yan takarar sun jaddada cewa duk da suna maraba da sabbin mambobi a PDP, ba za su amince da shigar da wanda ya riga ya shiga takarar fidda gwani a APC ba cikin tsarin PDP na yanzu. Sun kuma ce suna girmama shugabancin jam'iyyar PDP a jihar ta Gombe, musamman jagorancin Sanata Ibrahim Hassan Dankwambo, tare da kira ga shugabanni su tsaya kan doka da tsarin jam'iyya wajen zaɓar ɗan takarar da zai wakilci PDP a babban zaɓe mai zuwa. Sun gargaɗi cewa idan aka yi watsi da doka aka amince da irin wannan sauyin jam'iyya domin takara, hakan na iya jawo rikici na cikin gida da kuma shari'o'i a kotu wanda zai iya cutar da jam'iyyar ta PDP. A gefe guda kuwa, rahoton ya ce an kasa samun martani kai tsaye daga Pantami. Sai dai wani makusancinsa da ya buƙaci a sakaye sunansa ya tabbatar da cewa Pantami na shirin shiga PDP domin neman tikitin takarar gwamna a jihar ta Gombe. Rahoton. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa ba za ta huta ba har sai an samu cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali a dukkan sassa na Najeriya. Yana mai jaddada cewa tsaron rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa shi ne babban abin da ya fi ba wa muhimmanci a halin yanzu. Ya ce gwamnati na ƙara ƙoƙari sosai wajen inganta tsarin tsaro ta hanyar amfani da leƙen asiri, sabbin fasahohin sa ido, da kuma samar da kayan aiki na zamani ga jami'an tsaro. Haka kuma ya bayyana cewa ana ƙarfafa haɗin gwiwa da al'ummomin karkara domin su kasance cikin sahun gaba wajen bayar da bayanai da gano matsalolin tsaro tun kafin su ƙara tsananta. Tinubu ya kuma Bayyana cewa gwamnati na ganin buƙatar yin gyaran kundin tsarin mulki domin kafa 'yan sandan jiha a matsayin wani mataki mai muhimmanci da zai taimaka wajen rage matsalolin rashin tsaro a ƙasar. A cewarsa, wannan mataki zai baiwa jihohi damar kulawa da tsaro cikin sauƙi da sauri fiye da tsarin da ake da shi a yanzu. Ya ƙara da cewa duk da ƙoƙarin da gwamnati ta yi da kuma wasu nasarorin da aka samu a fannoni daban-daban na tattalin arziki tun daga shekarar 2015 har zuwa yanzu, har yanzu akwai manyan ƙalubalen da ke buƙatar ƙarin himma da haɗin kai tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa. A nasa jawabin, ya jaddada cewa manufar gwamnati ita ce gina Najeriya mai zaman lafiya, mai ƙarfi a tattalin arziki, mai wadatar abinci da kuma ingantattun ababen more rayuwa, inda kowane ɗan ƙasa zai samu damar rayuwa, aiki da cimma burinsa ba tare da tsoro ko tangarɗa ba. Ya ce da ƙarin shekaru na shugabanci da haɗin kai na 'yan ƙasa, Najeriya za ta ci gaba da tafiya kan hanyar ci gaba mai ɗorewa, wanda za ta inganta rayuwar kowa da kowa.
Ƙungiyar agaji ta Red Cross ta tabbatar da mutuwar wasu masu aikin sa-kai uku a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo bayan sun kamu da cutar Ebola yayin gudanar da aikin jin ƙai a watan Maris. Rahotannin sun ce mutanen uku na aiki ne a yankin Mongbwalu, wurin da ake ganin cutar ta fi ƙamari a ƙasar. Sun kamu da cutar ne lokacin da suke gudanar da aikin ɗaukar gawarwaki domin taimakawa al'umma. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta bayyana cewa zuwa yanzu an tabbatar da mutane 82 sun kamu da Ebola a Congo, yayin da akalla mutane bakwai suka rasa rayukansu. Haka kuma akwai fargabar cewa ƙarin mutane da dama na ɗauke da cutar. Ƙungiyar Red Cross ta ce har yanzu akwai damar shawo kan ɓarkewar cutar idan aka ɗauki matakan gaggawa. Sai dai ta gargaɗi cewa lokaci na ƙurewa. A yanzu haka ana ci gaba da wayar da kan jama'a kan hanyoyin kariya da daƙile yaɗuwar Ebola a faɗin ƙasar. Wata gamayyar jam'iyyun adawa da ƙungiyoyin farar hula a ƙasar Guinea Conakry ta yi kira ga al'umma da su ƙauracewa zaɓen 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi da gwamnatin ƙasar ta shirya gudanarwa a ranar 31 ga watan Mayu. Ƙungiyar adawar ta bayyana cewa tsarin zaɓe ba zai kasance cikin gaskiya da adalci ba, tana mai zargin gwamnatin mulkin soja da ƙoƙarin ƙarfafa ikonta ta hanyar takurawa 'yan adawa da hana walwalar siyasa a ƙasar. Tun bayan da shugaban mulkin soja Janar Mamady Doumbouya ya karɓi mulki ta hanyar juyin mulki, an dakatar da wasu jam'iyyun siyasa tare da hana gudanar da zanga-zanga. Haka kuma an kama wasu shugabannin adawa da masu fafutukar kare haƙƙin ɗan adam, yayin da wasu suka tsere zuwa ƙasashen waje domin neman mafaka. Adawar ta kuma zargi cewa ana samun ƙaruwar ɓacewar mutane da kuma sace masu ra'ayoyi da suka saɓa wa gwamnati. Saboda haka suka buƙaci ƙasashen duniya, musamman Faransa, da su nesanta kansu daga goyon bayan zaɓen, suna masu cewa duk wata amincewa da tsarin zaɓe tamkar goyon baya ga mulkin kama-karya ne. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa tattaunawar da ake yi tsakanin ƙasarsa da Iran na ci gaba cikin nasara, inda ya ce ana dab da cimma wata muhimmiyar yarjejeniya domin rage rikicin da ya ɗauki tsawon watanni. A wata hira da ya yi da kafar yaɗa labarai ta CBS, Trump ya ce yarjejeniyar za ta mayar da hankali wajen hana Iran mallakar makamin nukiliya tare da tabbatar da kulawa kan sinadarin uranium da ƙasar ke tacewa. Ya kuma jaddada cewa ba zai amince da wata yarjejeniya ba sai dai idan Amurka ta samu dukkan buƙatun da take nema a tattaunawar. Rahotanni sun nuna cewa Iran da Amurka, tare da taimakon Pakistan a matsayin mai shiga tsakani, sun samu ci gaba a tattaunawar da ake yi domin kawo ƙarshen rikicin. A wata hira da ya yi da kafar Axios, Trump ya bayyana cewa Zai gana da masu ba shi shawara domin nazarin sabon daftarin yarjejeniyar, wadda zai taimaka wajen yanke hukunci kan ci gaba da tattaunawa ko ɗaukar wasu matakai na daban. Haka kuma shugaban na Amurka ya gargaɗi Iran cewa idan ba a cimma yarjejeniya mai kyau ba, ƙasarsa za ta ɗauki tsauraran matakai kan rikicin.